Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ƙiyayyar jini kashi na 11. Amma Aliyu ya zama mai son kansa. Nufinsa ya more ki a banza, kuma zai je ya samu wata farke nata budurcin? Kin san Allah bai isa ba. Ki kwantar da hankalinki. Ki ci abinci ki huta. Ina nan zuwa zan shigo. Dan na yi tafiya ni da Habibina. Kin dai san hanyar da na riƙe shi. Ta bayan ƙasa za mu bi shi tunda ba shi da mutunci. To shi kenan, sai kin dawo. Yauwa, kar ki damu. Ba zan daɗe ba. Na raka shi Legas ne za su yi samina. Kaftin naki ne, babu wata 'yar iskar da zai aura. Shi ma ya san yaudarar kansa yake. Na gode Rauda, sai kin dawo. Ta ce tare da kashe wayar, hankalinta ya kwanta. In ba ku manta ba, a nan muka tsaya masu sauraro, yanzu kuma za mu ɗaura. Da baina iyayenta sun ɗauki fushi sosai da ita, ganin haka hankalinta ya tashi sosai, da ƙyar ta samu ta shawo kansu. Bayan ta yi musu alƙawarin ba za ta ƙara kula shi ba, sannan za ta nemi wani ta yi aure. Sannan ne fa suka haƙura, amma har lokacin haushinta suke ji. Kaftin kwatan yana sanya idanun za ta dawo, amma har ya ga sun kwashi sati ba ta dawo ba. Hankalinsa ya kwanta, yana fatan ya yarda ƙwallon mangwaro ya huta da kuda. Tafiya zuwa Ingila ya same shi, hankalinsa kwance ya tafi. Mama Mafida zaune a gida, Anty Amina suna hira. Anty Amina ta wayoyi da take kwaɓa ƙulli ta ce, "Wai yanzu kina nufin wannan turaren bai ta zaizai da ta shafa bai kalle ta ba? Mun yi asarar kuɗin mu kenan?" Ki bar ni da buhun takaici. Wala ko kallon maza bata samu daga gare shi ba. Domin ta ce mini gara Hanifa da yake kin san wata ta san yadda za ta shiga ta fita a cikin malamai. Har kallon ta yana tambaya ta karatu. Zai tambaya tunda yana zuwa an zuba masa a ruwa ya sha. Ni fa wannan Maryam ɗin tun da na ji Sama'ila zai aure ta, na san cewar sai ta gama da shi da iyalansa. Wallahi ta gama da shi ko har ita maman ta Hanifa, saboda baki kalla tabin da take mata ba. Kaf ƴaƴanta in har Maryam ta yi magana ya zauna, har da waɗanda suke gidan auren. Duk za ta iya. Wanne ɗaya gidan malaman zauren? Har yanzu baki ga sanin sunan mahaifinta ba? Ita ma maman Hanifa har da kwaɗayin da ta sanya shi Aliyu ya auri yarinya, tunda kin ga ya shaƙu da ita sosai take ta haɗa aurensu ba tare da sanin ko da ta haɗa ba ita ce da riba, domin haɗa auren amfaninta ne. Shi ya sanya na tsani yarinyar nan. Wallahi yadda nake jin tsanarta ba na tunanin in baban Mufida ya ƙara aure na tsani kishiyata kamar haka. Yarinya ƙarama sai kin bibin tsiya. Kowa yanzu a gidan nan Anti Maryam, Anti Maryam dai. Iya makirci ne da kisa na mata. Dan ta zo daga baya ta mallake kowa a ciki. Tunda ba ta haihuwa ai dole ta nemi hanyar da za ta mallake kowa ta juya yaran ku. A ba zai yi ba kuwa in har ina da rai. Kin san Allah yadda kaf yara na babu wacce ta auri mai kuɗi kamar shi. To kuma babu yarinyar da za ta samu mai kuɗi na zuba ido a auren, ko da a ce Mufida ba ta son shi. Sai na san yadda ne na hana auren, domin ina gani ba za a ringa mana iyaye da sarki mai kuɗi ba. Ai gara ki miƙe wallahi in har Mufida ta same shi ta yi miji. Kin ga yanzu kuɗin da nake juya na shinkafa na kwaso, mu je gurin malamin nan. Na fi son a yi abin cikin sauri domin kin san da zafi zafi akan bugi ƙarfe. Yanzu kuwa domin ina ɗora tukunyar gauɗar nan kafin na shirya Karima sun dawo daga makaranta. Sai na bar mata mu je mu dawo tunda babu nisa. Ki kwantar da hankalinki, Mufida ba ta da miji sai shi. Allah ya nuna mana haka. Har na hango yadda zan shuka rashin mutunci a dangi. Kina ganin Anta Hafsa daga yarinyar ta auri miji mai mota yana aikin gwamnati sai iskanci. Duk inda aka zauna zancen sarki take, sai ka ce kanta aka fara auren mai mota. Mijin da ba ita ce ta farko ba, mijin wata ta aura har take tutiya. Za ta yi mana tunda yana ba su abin duniya. Kuma kin santa ita ma da shige-shige ba zama za ta yi ba. Haka ne kuwa. Tashi mu tafi, bari na ɗauko mayafina tunda ta dawo. Atami na ta furta bayan ta gama jera ɗan gaudar a tukunya ta rufe. Kasancewar babu nisa ba su jima ba suka isa. Bayan sun yi mishi bayani sosai, ya shiga ciki ya musu rubutu da magunguna ya ba su. Suna tafi suna hira, Anta Amina ta kalle ta tace, in na ji abin da ya ce, sai ta kula yadda za ta yi amfani da su. Insha Allahu. Kin ga tunda suna shiri da ƙanwarsa Nusaifa, sai ta ringa tambaye ta lokacin da zai zo. Yana zuwa sai ta je hutu gidansu, yadda za ta samu ta yi maganin. Tunda ya ce dole wannan rubutun sai ya ci abinci. Eh, hakan ma ya shawara mai kyau. Allah dai ya sanya a yi sa'a. Bari na wuce gida kawai, tunda na samu abin da na zo nema. Na ɗauka za mu koma ki ci abincin maman Mufida. Gara na koma gida, yanzu na san Mufida ta gama abinci. To shi kenan, Ubangiji ya ba da sa'a. Amsa ta yi tana ƙoƙarin taron keke napep. Cikin farin ciki ta isa gida ta yi sallama, Anta Amarya ce zaune a tsakar gida tana gyara zoɓon da za ta dafa.
Amsa ta tana mata sannu da zuwa. Wani irin tsaki ta saki ta wuce ciki ba tare da ta amsa ba. Kallo ta bi ta da shi tana mamakin kishin da take da ita, saboda kishiyarta suna zaman lafiya. Amma maman Mufida abin da take mata ko miji suka haɗa su haka. Ci gaba ta da aikinta, bakinta ɗauke da azkar domin tana kula da ibada, saboda ta san cewa tana da maƙiya sosai, musamman ita. Mufida da take raba shinkafa da wake da mai da yaji da ta gama, sallamar mama ya sanya ta ɗago tana faɗin, "Sannu da dawowa mama, yau ‘'yar albarka, maza ki gama ki shigo." Ta ƙarashe magana tana washe baki tare da ije hijabin ta kai igiya. Ganin yadda take farin ciki sai ta kasa ƙarashe rabon. Don haka sai ta zuba nata da na mama a flask ta rufe tukunyar. Shiga ciki ta zauna gefenta. "Kina ji na Mufida? Malamin nan ya ce ki nutsu ki wannan aikin da kyau, domin ya tabbatar mana da in kika yadda ya ce, Kaftan Aliyu sai yadda kika yi da shi. Amma wannan rubutu dole sai kin zuba masa abinci ba. Cikin abincin da zai ci, ina zan gashi na zuba masa? Dalla ja can, kin cika tsoro. Kin san wani irin namiji kike son mallaka? Dole sai kin zama jaruma sosai. Abu mai sauƙi, tambayi na sai ba lokacin da zai zo. In ta gaya miki sai ki shirya zuwa Kaduna ki hutu, dan kar a zarge ki ku tafi da Hanifa." "Kuma fa haka ne mama, domin na ji kamar an tamari za ta je Kaduna, amma sai in ya zo. Shikenan sai ki ce za ki bi ta. Kin ga ba za ta ce ya ba, tunda za ta tafi da Hanifa. Amma ina jin tsoron yadda zan sanya maganin. Kin san ko a gida abincin mummy kawai yake ci. Wannan kuma shawara ya rage wa mai shiga cikin rijiya. Sai ki ringa abu kamar ba mace ba. Ke ko irin fim ɗin nan da ake kallo ake samun dabara ai kiyaye ki yi tunani. In kin kasa sanya iya abincinsa, ki sanya a cikin abincin kowa duka. Kin ga gashi an yi na soyayya aure, sauran mutane gidan sai su ƙaunace ki." "To mama, zan gwada. Duk yadda zan yi sai na sanya musu domin ba zan iya haƙura da shi ba." "Yauwa, haka nake son ji." Da magaran Jummalo ce zaune a gaban kakata ne ta sa ta kamar za ta yi kuka. Kallonta ta ƙara yi tare da ɗauko jiƙaƙƙen magani ta miƙa mata. "Don Allah kakata ne ki sha maganin nan. Kin ga tun jiya kika fara janta, har yanzu jikin ya ƙi sauƙi." "Na sha Jummalo, sauƙin ne dai Allah bai kawo ba." "To ki ƙara sha, yanzu zan je gurin Lado mai kemis ko Audi ya haɗa mini maganin janta." Ta ce tana ƙoƙarin kai mata ruwan maganin baki. Kurɓa sau uku tai sannan ta koma ta kwanta. "Yauwa kakata, sanyin idaniyata. Bari na ruga na siyo miki sai na tafi sarin ayabar. Sai kin daji kalle. Allah ya miki albarka." Ta ce tana kallonta. "Amin." Ta amsa sannan ta fita da gudu. Bata jima ba ta karɓo mata maganin. Ciwo takwas da baska sai na amsa. Sai da ta tabbatar ta sha sannan ta ɗauki tiran ta mata sallama ta fice. Bayan fitarta kuwa, kakata ne ta durƙushe a ƙasa tana malele kuwa saboda wani irin zafi da cikinta da ƙirjinta da yake yi. Sosai ulcer ta taso mata, haka ta yi ta malele kuwa har ta samu ta lafa. Da ƙyar take numfashi saboda ƙirjinta da yake mata zafi sosai. Tana da ciwon ulcer, amma ba ta yi mata hakan. Tun ranar da suka dawo cikin dare ta kasa bacci, domin da ta rufe idanu maganganun Hajiya suke mata kowa a kunnenta. Da gaske ne na ɓata tarbiyyar Jummalo? Ta yi wa kanta tambayar domin ita ganin take gata ta bata, duk da ta san cewar bata da tsafta. Abin da take ganin kawai za ta iya shi ne na ƙasanta, amma tana ganin masifa da rashin kunya sai mutum ya taɓa ta. Kuma wannan a gurin ta san ba damuwa ba ne. Shi kansa jikanta da take ganin ta yi masa rashin kunya, ai ba shi da kunyar. Duk da ta so ta kare lamarin kar ta ga laifinta, amma zuciyarta ta gaza haka. Domin zuciyarta ta cika da zargin da take, ta kasa barci kullum cikin tunanin maganganun take yi. Musamman da ciwo ya rufe ta lokaci guda. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gane tabbas Hajiya gaskiya ta gaya mata, domin ta zauna ta auna lamarin rayuwarta. Duk sai ta ga hakan ne, duba ga har yanzu da take shekara 14 babu wanda ya zo yana santa. Kasancewa daga shekara 10 ake fara da aurar da 'yan matan ƙauyen. Tsananin tsoro da firgici ya kama ta, ganin ciwon na son ya fi ƙarfinta. Tunanin in ta mutu a hannun wa za ta bar Jummalo ta fara, wanda ya ƙara rikita jikinta, tana da duk 'yan uwanta babu su. Haka ta wuni cikin ciwo da tunani, wanda yake ƙara rikita da jikinta. Gani take kamar mutuwa za ta yi, saboda yadda numfashinta yake ɗaukewa in ciwon ya taso. Kafin Jummalo ta dawo daga talla ta fita hayyacinta. Hawayen tausayin Jummalo take, domin gani take kamar mutuwa za ta yi ta bar ta a cikin duniya da ba ta da kowa, kuma duk ta hayyaci kowa. Ta san cewa in har wa'adinta ne, tabbas rayuwar da ta shiga garin rayuwa, ita kaɗai za ta ci gaba da rayuwa a cikin gida? Wannan tambayar yake ƙara tayar da hankalinta matuƙar gaske. Jummalo tana gurin sarin ayaba, amma hankalinta na gurin kakata ne. Da sauri ta samu ta siyar da ayabar, sannan ta siyo musu awara da rogo. Bata jira abokan tallarta ba, ta yi musu sallama ta dawo gida.
Halin da ta ganta ya tsorata ta sosai, domin ta yi tunanin za ta zo ta ga jikinta ya sauƙi. Kaka ta ne har yanzu jikin? Ta yi mata tambayar cikin raunin murya tana kallon ta, saboda tun da suke a rayuwa bata taɓa ganin ta yi jinyar kwana 2 ta galabaita haka ba. Jika ta kin dawo? Ta furta da ƙyar tana jawo numfashi. Na dawo kaka ta ne, ki tashi ga rogo da rikici. Ta garashe magana tana ƙoƙarin zaune da ita. Ba zan iya cin komai ba Jummalo. Ji nake jikina kamar ana mini lalas na wuta. Sannan ga wani irin zafi da ƙirjina yake mini. Ki bani ruwa mai sanyi na sha. Gani da take magana sai hankalinta ya tashi sosai. Da sauri ta kama ta ta kwantar da ita. Sannan ta ɗauko kofi ta ɗebo ruwan randa ta kai mata baki bayan ta ɗago ta. Bari na je na kira Innan Salami ta miki kamun ƙirji. Ba tare da ta ji abin da za ta ci ba ta fita daga cikin gidan cikin tsananin tashin hankali. Tana zuwa gidan ta faɗa babu sallama, Innan Salama tana gaban murhu tana ƙoƙarin ɗora abinci. Don Allah ki je ki wa kakata kamun ƙirji, ba ta da lafiya. Jiya ta da sauri don bata ji lokacin da ta shigo ba. Kallon ta ta gani da ta bayyana rauninta. Ba zan zo ba, sai yanzu da kike son ne miki abu, za ki bayyana fuskar tausayi? Duk yadda kike ƙawance da yata, bai hana ki gurza mini rashin mutunci ba. Shekaran jiya, alassara ta kika ɗauka kan Fatahu yana talla. Ki ce Salame ko uwarsa ta ƙwatar masa. Don haka, ki ce ki mata da kanki tunda ita ma ba ta da mutunci. In an kawo mata ƙararki sai ta goyi bayan ki. Shi yasa kike abin da kika ga dama. Jin abin da ta ce sai hankalinta ya tashi sosai, musamman ta da yadda ta bar kakata da cikin mawuyacin hali. Don Allah Innan Salame, ki je kar kakata ta mutu. Wallahi zan haɗa zan biya har da na kuɗin kamun ƙirjin, kuma na rantse daga yau ba zan ƙara miki rashin kunya ba. Ba zan ji daɗin bakin ki ba, ki tafi ki bani guri mara kunya da rashin tarbiyya fitsararriya kawai. Da a ce lafiyar kakata ne ƙalau ta faɗa haka, ta san cewa a rashin kunyarta sai ta yi ƙoƙarin marinta, amma sai ta yi mamaki ganin ta ƙara duƙawa ƙasa ta ce, ki taimake ni kar kakata ta mutu don Allah. Ba zan yi ba, sai ki je rashin kunya ki yi mata. Mikewa ta cikin hawaye za ta fice daga gidan, sai ga Salama ta shigo da sauri, saboda an gaya mata Jummalo ta je gidansu. A tunaninta rashin kunya ta je ta yi innarta. Yauwa Salame, ki taimaka ki roƙi Imar ki ta je ta kama mata ƙirji. Kin san duk ƙauyen nan ita ce ta iya kamun ƙirji. Ba za ta je ba. Ai da ma na gaya miki, akwai ranar da zan rama rashin mutuncin da kika yi mini, sai ki je ki nemi wata. Amma innata ba za ta je ba, mara mutunci kawai. Jin abin da ta ce sai ta fita cikin damuwa ba tare ta ƙara cewa komai ba. Salama da uwarta suka ringa zaginta suna alƙara. Cikin sanyi ta koma gida. Sai dai ganin jikinta ya ƙara rikicewa sai ta sanya kuka sosai ta koma gida. Dogawa ta cikin murya kuka ta ce, ku taimaka mini, kakata za ta mutu, numfashinta sai ɗaukewa yake yi. Jikin Salama ne ya fara sanyi, ganin Jummalo tana kuka sosai. Za ta iya cewa tunda take karon farko da ta ga zuciyarta ta karaya tana kuka. Salama sai tausayin ta ya kama ta. Kallon innanta ta da take ta tuƙin tuwonta, ina don Allah ki je ki duba ta. Ki saboda Allah, daga ganin yadda ta yi kakata ne tana jin jiki. Awo, yanzu ke kin manta rashin mutuncin da take miki? Kaf ƙauyen nan wa suke gani da mutunci? Ai dama muna jiran wannan lokacin da za su nemi taimako a kai musu, sai su san ana yin mutunci saboda gobe. Ki je ki duba ta saboda Allah, ba don halin su ba. Allah ya sa hakan ya zama silar shiryar su. Shiru tai tana tunanin kamar kar ta je. Komai ta tana kuma sai ta fige gilanta ta ce, ki kwashe tuwon ki raba. Jin abin da ta ce sai Jummalo ta kalli Salama ta ce, na gode da kika sanya ta je din. Insha Allah ba zan ƙara miki rashin mutunci ba. Bata amsa maganar ta ba ta wuce murhu don ta kwashe tuwon. Ganin haka ta ruga ta gudu ta bi bayan Inna Salama. Suna shiga cikin gidan ta ɗauko kakata ne da take nishi ta ƙyar. Yanzu Inna Salama za ta miki kamun ƙirji, za ki warke sannu kakata. Ta ce tana ƙoƙarin ta da ita. Innar Salame duk haushinsa da take ji sai da ta tausaya mata ganin halin da take ciki. Da sauri ta fara kamun ƙirjin tana mata sannu. Bayan ta gama ta kalli Jummalo da ta yi zuru-zuru tana kallon ta cikin tausayawa. Jummalo, ki kira Aure mai kemis, ƙila sai ta sha ruwa, saboda ta yi yaushi sosai. Miƙewa ta yi jin abin da ta ce ta fita. Bayan ta yi mata kamun sai ta kasa tafiya ganin halin da take ciki. Wash, Jummalo, mutuwa zan yi, ki zo mi ban kwana. Haka kakata ne take ta faɗi, hawa yana zuba kuncinta, tana tausayin rayuwar Jummalo. Aure mai kemis ya shigo ya sanya mata ruwa sannan ya mata allura. Kallon ta yake ya ce, yaushe ta fara wannan ciwon? Ya tambaya na kallon ta yadda ta koma. Shekaran jiya ne kuma na bata baure. Ina ganin in dai ruwan nan bai ba, dole a kai ta asibitin birni, saboda gaskiya tana buƙatar kula da magunguna. Wayyo na shiga uku, ta furta tare da kamo ta tana hawaye. Bara na kira miki abokina Tanimu ya kai ku, na bar shi a shago na yana cin abinci zai je birni. Ya ƙara ce maganar tare da ciro wayarsa ta kino mai butura.
Bayan ya kira shi ya sanya ta shirya mata kaya. Jummalo tana shirin kayan tana hawaye, gani da ta koma. Tana da shekaran jiya suna zaune suna hira cikin raha. Da sauri ta yarda kayan da ta fito za ta sanya mata, ganin idanunta na kafewa. Kaka ta ne, ba mutuwa zaki ki bar ni a duniya ne kaɗai ba ko? Ta yi mata tambaya tare da fashewa da kuka. Ganin halin da take cikin tsananin wuya, sai Audu mai kemis ya kama hannunta yana dubawa. Can kuma ya sauke hannunta. Ya fara ƙoƙarin kama ta zuwa keke napep. Don Allah kar ku kai ni, kar ku kai ni ko ina, saboda mutuwa zan yi. Kakata ne ta furta cikin murya mai rauni. Ba za ki mutu ba kakata ne, in kika mutu ki bar ni da dawa a cikin duniyar nan. Ke ce waje na rayu da ita kuma nake ƙauna. Jimmalo, ki yi haƙuri, lokaci na yayi, saboda wannan ciwo ba na jin zan tashi. Na shiga uku, ta furta tare da sakin kuka ta rungume ta. Kakata ne, don Allah kar ki mutu ki bar ni. Ki bari har na yi aure ki ga jikarki. Kakata ne, zan so Bala mu yi aure. In har ba za ki mutu ki bar ni. Innar Salami ta kalle ta tace lokaci ya ƙure Jummalo. Kakarki Allah ya aiko mata da malakan mutuwa da gaggawa. A halin yanzu ki bari mu maimaita mata kalmar shahada in tana da rabo ta yi. Ta ƙarashe magana tare da janye ta daga jikinta. Wayyo Allah kakata, dan Allah kar ku bari ta mutu, ku taimaka mini. Jummalo ta ce tana ihu sosai. Ganin halin da take ciki, Audu mai kemis ya duka kusa da ita yana maimaita mata kalmar shahada. Jummalo, ina son na yi magana da ita. Ta furta tana jin kukanta har cikin zuciyarta. Amma babu abin da za ta iya yi. Saboda ga ta yi kwance tana cewa ajalin da za ta bar ta ita karya cikin duniya ba tare da ta san me zai faru nan gaba a cikin rayuwarta ba. Kakata, ina jin ki gani a kusa da ke. Don Allah ki gaya min ba mutuwa zaki ba. Na yi shiru? Ta ce tare da kama hannun da ta ɗora a fuskarta. Jummalo, a yau zan tafi na barki a cikin rayuwar da na ɓata tarbiyyarki. Kalaman da Hajiya ta gaya min tabbas haka ne. Na cuce ki saboda san da nake miki ban baki tarbiyya ba. Na san cewa ko na mutu babu wanda zai ɗauke ki. Har su Hajiya ba za su ɗauke ki ba. Amma Jummalo, in har suka yafe abin da muka yi musu, suka zo gare ki, ki tafi birni, ki canza rayuwar. Kakata ne, babu inda za ni, ina nan tare da ke, in kuma kin mutu, zan koma da rayuwa a kabarin da aka binne ki, saboda ba zan iya rayuwa babu ki a cikin duniyar nan ba. Kakata ne ta buɗe baki za ta yi magana kenan, sai ta fara tari tana jijjiga. Kafin ka ce me ta fita hayyacinta, har idanuwanta sun fara rufewa. Ganin haka hankalin Jummalo ya ƙara tashi. Kuka take tana ihu tana zambarwa, ganin za ta mutu ta barta. Audu mai kemis ya rufe mata idanu. Lokaci ɗaya suka fahimci ta cika, bayan ta amsa kalmar shahada sau ɗaya. Allah ya ji kanki ta ne. Jin abin da Innar Salama ta furta tana share hawaye, sai kawai ta yi wani irin ƙara ta zube a gurin. Ruwa aka sanya mata ta farfaɗo, ta rungume gawar kakata ne tana wani irin kuka. Gani take kamar bata mutu ba, saboda bata taɓa ganin mutuwa ba. Gani take kamar za ta tashi ci gaba da rayuwa. Don haka ta rungume ta tana kuka, tana kuma ciyakar kowa ya taɓa ta. Jummalo, ta nifa ta rasu. Ki matsa mutane su fara mata wanka don a kai ta gidan gaskiya. Idanunta ta ɗago da suka jazur, jin abin da Innar Salama ta ce. Babu inda zan yadda aka yi mini kakata, wacce ita kaɗai na sani kuma na yi rayuwa da ita. In na bari ko ka kai ta kabari ni kuma na rayu da wane? Kakata ne ba za ta mutu ba, saboda ta gaya mini sai ta ga jikokina. So kuke ku raba mu saboda ku samu damar da za ku rama rashin mutuncin da na yi muku? Ta ƙarshe magana tare da ƙanƙame gawarta tana faɗin, kakata ne, kin ga azzaluman mutanen nan so suke su raba mu. Kakata ne, ki tashi daga bacci ki gaya musu baki mutu ba. Jijjiga ta take tana faɗin haka cikin kuka. To tun suna sanya ran za ta bar yayo gawar sutura har suka cire rai. Da kira ka samu maza majiya ƙarfi huɗu suka raba ta da gawar, sannan aka fara mata wanka don a kai ta gidan gaskiya. Jummalo tun da ta ga da gaske za su raba ta da ita, ta cika ƙauyen da ihu tana ƙaraji domin ta san cewa rayuwarta ta shiga garari. In har babu kakata ne a duniya, wa zai ringa tare mata tsiwa? Wa kuma za ta ringa hira da ita? Jin kakata ne take ko iyayen da suka haife ta albarka, tunda bata yi rayuwa da su ba, ta lokacin da ta mallaki hankalin kanta ita kaɗai take gani kuma ita ce duniyarta. Saboda mutuwar dare ta yi domin a lokacin har an kira sallar magariba duhu yayi, kan dole za ta yi kwanan keso da safe a kai ta. Jummalo kasa bacci ta yi, har lokacin gani take bacci take yi, a kusa da ita ta kwana, sai Innar Salama da kuma wata tsohuwa ƙawar kakata ne. Daren ranar Jummalo ta kira shi baƙin dare, saboda bata yi bacci ba, tana ta jijjiga ta tana kiran sunanta. A haka ta kwana har gari ya waye aka fara shirin kaita. Tana cikin wannan halin da take ganin kamar duka mafarki ne, aka yi mata sutura aka kai ta.
Don ta yi mata addu'a kai ta makwancinta. A nan ta zama mahaukaciya domin ƙaton ice ta ɗauka ta tsaya kan gawar, duk wanda zai sai ta kai mishi duka. Babu wanda zai raba ni da kakata. Ashe ƙiyayyar da kuke mini ta kai har haka? Har za ku iya cewa kakata ta mutu? Don kawai ta warke ta samu dogon bacci? Doka ta kusa da ita ta shafa fuskarta. Kakata ne? Ki bacci ki tashi. Ina gadin ki. Babu wanda zai kai mini ki rami. Ta ce tana kallon ta, sai kuma ta kalle su ta ɗora da cewa, wangane murmushi take mini. Tsananin tausayinta ya cika zuciyoyinsu domin sun san cewa dole hakan ya faru. Kakata ne da ta mayar da kanta karamar yarinya take biyo duk abin da ta yi. To dai yau ga Jummalo ta shiga halin ha'ula'i. Masu sauraro, na san kuma za ku tausaya mata. Za ku tausaya mata matuƙa gaya. To wace iriyar rayuwa Jummalo za ta yi a gaba? Mu je zuwa Kaduna. Cikin dare Hajiya ta kasa bacci, sai mugayen mafarkai take yi. Hankalinta ya tashi sosai da ta farka da ta koma da ta kasa bacci. Ƙarshe tashi ta ɗauro alwala ta yi sallah. Addu'a ta yi sosai tana fatan mafarkin da ta yi zama mata alkhairi. Da ƙyar ta samu ta koma bacci, sai dai kwanciya take da wuya ta yi mafarkin kakata ne. Cikin firgici ta farka tana yin duk addu'a da ta fito daga bakinta. Tunda ta yi mafarkin sai ta kasa komawa. Zama ta yi kan tsakiyar gadonta tana tunanin mafarkin da ta yi. Lafiya suke kuwa? Ta yi wa kanta tambayar cikin damuwa. Wayarta ta ɗauko ta duba, ta yi daga lokaci ya ja, ashe har an kira sallar asuba. Miƙewa ta yi ta shiga bayi ta ɗaura alwala ta yi sallah. Addu'a sosai ta ƙara yi tana fatan suna lafiya. Da carbi a hannunta take shingida tana ja, kafin safiya zuciyarta ya gama kitsa mata ta je ƙauyen da Magaram. Saboda gabaki ɗaya ta kasa samun sukuni. Da kakata ne ta faɗo mata sai ta ji gabanta yanki ya faɗi. Wayarta ta ɗaga ta kira lambar Daɗi, yana ɗaga ya sallama sannan ya gaishe ta. Ka shirya, safiya za mu je ƙauyen da Magaram saboda jiya kwana na ina mafarkin ta ne. Mamaki sosai ya ji jin abin da ta ce, har sai da ya cire wayar ya kalli lambar ta saboda ya yi mamakin jin ciwon za ta ƙara shiga rayuwarsu bayan ta ce ita da su har abada. Kana jina ko Abubakar? Mugun mafarki ne na tani. Ba a gaskanta mafarki, amma ina jin kamar babu lafiya. Don Allah ka shirya mu wuce da safen nan. To Hajiya, Allah ya sanya lafiya. Insha Allahu ina karya zan yi azama na fito. Amin, kai sauri dan ba zan iya karya ba sai a mota. To ga nan zuwa, ya ce tare da kashe wayar yana kallon Momi cikin mamaki. Dariya Momi ta ce, ba za ta haƙura da su ba kenan. Dama ni na san haka. Hajiya da kullum nasiha ta mutum ya kula da zumunci, sai ta watsi da nata. Na san cewa fushi ta yi, kuma za ta huce ta neme su. Yana da kyau ta haƙura ta samu ta ci galabar su har ta canza musu rayuwa. Wallahi Jummalo tausayi take bani. Yarinyar nan bata san wace ce ita ba. Ballantana ta gane irin rayuwar da ta dosa. Babu ilimi, babu nutsuwa, ba tsafta. Wani irin rayuwa take yi ne? Duk yadda zaki so ki kawo gyara a cikin lamarin su san ba za su yadda ba. Ni fa ban taɓa ganin mutane irin su ba. Gaskiya da kasan ba su da hankali. Da a ce kakar tana tsawatar mata, wataƙila da an samu sauƙin haukar da take yi. Duka duk halinsu ɗaya. Fito mini da kayan, bari na shiga wanka, ya ce tare da kama hanyar bayi, ita kuma ta nufi wardrobe ɗinsa. Bayan ya shirya ya karya, sannan ya musu sallama ya nufi gidan Hajiya. Hajiya da ta riga ta shirya tana jiran motarsa ta fito tun kafin ya shigo. Na shirya, mu je kawai saboda hankali na tashe ki. Yadda ya ga ta tayar da hankalinta, sai ya shiga bata baki har ta ɗan saki. Mafarki ba gaskiya ba ne, insha Allah suna lafiya. Ina fatan haka, ta ce bayan ta zauna a cikin motar suka fara tafiya. Kasancewar sun fita da wuri, kuma Daɗi ya yi gudu sosai, sai suka isa daidai lokacin da aka ɗaga makarar kakata ne. Jummalo tana ihu tana riƙe da ita aka fito da ita ƙofar gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dama na ji a jikina ba lafiya ba. Ashe ta ne rai halinsa. Shi kenan bani da kowa dangin mahaifiyata. Ta farta cikin kuka tare da fita daga cikin motar. To masu sauraro, bara mu dakata nan kafin mu ma kukan ya zo gare mu. Dan tabbas wannan abu fa mai ban al'ajabi da kuma ban tausayi ne. Bara mu tsaya nan kafin Allah ya sa mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Bisalam, mun gode.